Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mun ta samun ƙorafe-ƙorafe a wannan hukuma tamu mai albarka ta tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano akan irin illegal operation, ko kuma in ce diran mikiya da wasu suke yi a kasuwannin masu harkar downloading na fina-finai da waƙoƙi, wajen kama su, ci musu zarafi, sannan kuma sanya musu tara mai ƙarfi, kuma sai sun biya, da ƙwace musu kwamfutocin aikinsu, sannan kuma da ci musu mutunci wajen kai su wajen jami'an tsaro a ta tsare su. Abin mun kirawo masu yin wannan harkar ta tafiya gurinsu binciken wai ko piracy inda suke laɓewa da shi kenan. Mun zauna da su, an kuma sulhu tsakaninsu, wanda yarjejeniya ta zo cewar babu mai fita irin wannan kaman har sai wannan hukuma tamu ta ba su izini, ko kuma ta sahale, ko kuma an yi yarjejeniyar cewar a je a yi wannan aiki na kame. Kuma daga baya ma abin kawai sai muka zo muka haɗe su wuri ɗaya, muka fito da lasisi na distributorship, wanda wannan hukuma ba ta yadda da cewar ka je ka yi kasuwancin fim ba a jihar Kano, ko ka sai da fim, ko kuma duk wata haja ta danganci irin wannan ayyukan, sai kana da wannan lasisi na distributorship. Sannan kuma distributors ɗin nan da muka samu su biyar, sai muka haɗe su cewar duk wani abu da za a yi na kiyaye haƙƙin duk wani mai mallaka da sauransu na harkar piracy da sauransu, sai muka fitar da kwamiti na cewar a junansu ne, aka kuma saka jami'an tsaro a ciki, aka samu salewar zonal headquarters na police har da headquarter ta Kano, ta jihar Kano, da kuma jami'an tsaro da jami'anmu, wanda aka haɗa wannan kwamiti na duk lokacin da irin haka na cewar za a tafi a je a yi kame, ko kuma a je a duba ga waɗanda suke wannan satar fasaha, to sai mun sani. Wannan ma bata kau ba. Sai suka wannan Hajiya Amat sai ta dinga ɗaukar irin wasu matakai nata wanda ba mu sani ba, tana karya dokokin wannan hukumar, wanda ta suka je har wani gari wai shi Rano da Minjibir, duk ba mu sani ba. Wanda hakan muka haɗu da jami'an tsaro, suka ba mu haɗin kai, muka mimmiƙa musu takardu na yarjejeniya da kuma alhakinmu ne, wanda har suka dawo da kayayyakin ma da suka yi je suka yi wannan operation ɗin a wannan yankin. Mun kirawo ta sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, domin ta zo ta ji bayanai daga gare mu, mu ji dalilan dalilan da ya sa take yin wannan illegal operation ɗin, wanda hukuma bata san da wannan ba. Tana da kwamiti ɗinta na task force da ta saka, da ta sanya, kuma tana cikin wannan kwamiti in ita Hajiya Amat ɗin, amma ta bijire wa hukumar, da kuma in muka gayyace ta ba za ta zo ba, ta raina mu. Hasali ma akwai ranar da ta zo lokacin da aka ji ta yi kamanta illegal kame a Minjibir, ta ga cewar za a dawo mana da kayan mun sani, sai ta zo ofis ina gani na, na ba ta haƙƙinta na ta ganni, na kira darakta fim tun da a ƙarƙashin gaba ɗaya ofis ɗinsa ne, wanda hakan ya janyo har sai da ta dinga zage-zage, ɗore-ɗoren ashar da ci masa mutunci a gabana, a gaban kuma ɗan uwan aikinsa ma, darakta publication na ita wannan hukumar. Wanda ni a gani na, idan tana ganin cewar ni na fito ne daga Kannywood, maybe ta sani, gwanda a ce ni ta ciwo mutunci ba ta ciwo ma'aikaci na mutunci ba, wanda wannan ba zan taɓa yadda da shi ba. Idan ma wani abin za ka yi min, amma ba za ka zo ka taɓa ma'aikacin gwamnati wanda kullum so yake yi ya faranta maka rai, kuma aiki yake domin su. To su sani cewar 'yan downloading suna da gata a Kano, kuma suna da hukuma, kuma kullum cewa muke da su su bi doka. Duk kuma wanda ya karya doka a cikinsu, doka tana bi ta kansa. Amma haka ba zai ba wa wani dama domin ya je ta cin zalinsu, yana ƙwace musu kuɗaɗensu, yana kuma ci musu mutunci, yana kakkame su, yana kama musu kayayyakin aikinsu ba. Wannan takau a Kano ba zai sake faruwa ba da izinin Allah. Kuma a wannan gaban nake cewa wannan hukumar ta yi decision na cewar ta soke lasussuka guda biyu da Hajiya Amat take da su a gidan. Lasisi na farko shine lasisin distributorship wanda take amfani da Kannywood Enterprises. Kannywood Enterprises, mun soke wannan lasisin nata. Sannan kuma akwai na production company, Amat Production, mun soke shi shi ma. Kaga yanzu Kenan ba ta da wani ta'ammali da wannan hukuma, kuma ba ta da wani ƙarfin goyon bayan da za ta je ta ci gaba da irin wannan illegal operation ɗin da kullum muke yaƙarsa. Amma 'yan downloading su sani cewar su bi doka, kar su ɗauki haƙƙin wani har sai sun tabbatar cewa sun saya, sun sayi poster da gurinsa. Idan kuma aka kama ka da laifin cewar baka siya ba, aka samu wannan fim ko waƙa a cikin kwamfutar ka, to ka sani cewar kotu ita ce za ta raba ka da wannan hukumar. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Yanzu wannan mataki za ku ɗauka na gaba?
Eto, wannan mataki shine tana ma kotu, kuma na san cewar nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ku ji kiran kotu ko kuma sun gurfanar ma da ita a gaban alkali, wanda kuma na san adalci zai fito. Amma wani ina ƙara gargaɗi ga masu downloading, musamman ta ƙungiyar su, cewar a ƙara jan hankalinsu cewar su dinga sayan haƙƙin duk wani kaya da za su dinga sayarwa, musamman na series, films da waƙoƙi, su dinga sayan poster ce ake saya. Duk wanda aka kama, wannan task force ɗin na kwamiti ɗin da suke za su tafi su dinga rangadi, duk wanda aka kama cewar a kwamfutarsa akwai kaya ba mallakarsa ba, mallakar haƙƙin mallakar wani, yana piracy, yana sayarwa, to ya sani cewar hukuma ba ta ƙyale shi ba, kuma za ta gurfanar da shi gaban alƙali.